Masu kallon mu, yau a cikin shirin namu abinda za mu girka muku ita ce Ghana jollof rice da kuma French salad. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi Ghana jollof rice: ana buƙatar shinkafa, tomato paste, attaruhu, albasa, ɗanyen tumatir, mai, sinadarin ɗanɗano, citta, tafarnuwa, curry, nama, jan tattasai, koren tattasai, koren wake da kuma karas. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi French salad: ana buƙatar ganyen lettuce, albasa, tumatir, karas, jan tattasai da kuma ɗanɗano na ruwa. Ba na so na tambaye ka wannan abu ko ba na so na bar wannan maganan kamar tsakanin ni da kai.
Okay.
Masu kallon mu ya kamata a ce su ansa ta. Amma a ganin ka, ban fa shiga wannan faɗan ba da ake tsakanin Najeriya da Ghana.
Alright. A'a, ni ba ruwana, ni ba ruwana, ni ba ruwana.
Tsakanin Nigerian jollof rice da Ghana jollof rice, wacce tafi daɗi?
Wa ni dai na ce Ghanaian jollof rice ya fi daɗi gaskiya.
To masu kallon mu, ni na ce Najeriya kenan, wato kowa ya so nashi kenan.
Kawai shi ne.
To amma dai na tabbatar ai wadda zaka mana za ta yi daɗi ɗin.
Insha Allah za ta yi daɗi sosai.
To masha Allah.
Kin san Najeriya gida, Ghana gida.
Masha Allah, gaskiya duk ɗaya ne ba?
Yawwa.
To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda ni Fatima Rabi'u Gwadabe zan gabatar muku na wannan lokaci. Kuma kamar yadda kuka sani, al'adar shirin yana kawo muku girke-girke kala daban-daban na gargajiya, na zamani, na ƙasa Najeriya da ma kuma na ƙasashen ƙetare gaba ɗaya. Kamar dai yadda muka gaya muku, yau za mu yi muku Ghana jollof rice. Kun ga mun tsallaka maƙwabciyar ƙasar mu kenan. Kuma tare da babban baƙonmu Malam Sadiq Technic, wanda yake shahararren mawaƙi ne kuma ƙwararren mai girki ma dai gaba ɗaya. Sadiq Technic, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya Fati, barka dai.
Barkanka da zuwa. An zo lafiya? Ya hanya?
Alhamdulillah. Lafiya ƙalau wallahi.
Ya aka baro mutanen Ghana?
A kowa na lafiya wallahi.
To masha Allah.
Na'am.
Gashi dai yau kaga kai zaka mana ita wannan Ghana jollof rice ɗin.
Alright.
Duk da dai masu kallon mu dai, to a dai bar abun nan zuwa ƙarshe dai mu tantance. Yanzu dai ga duk abubuwan da za mu yi amfani da su.
Okay.
Da me zaka fara mana? Ya za a fara haɗawa?
Ta yanzu a ba mu naman mu tafasa shi ko?
Gashi. In kunna maka wutan kenan.
Mhm. Eh, a kunna mun. Eh.
Ga naman riƙe, sai in kunna maka fitila.
Alright.
Ha ina fitila. In kunna maka wuta.
Wuta ko? Yawwa.
To, bismillah.
Thank you. Mhm. Kin san da yake muna sa akwai irin kifi haka?
Eh.
To da babu na ce mu using ɗin nama, kin gani ko?
Eh, so in mutum yana so zai iya haɗa kifin da naman gaba ɗaya.
Yawwa. Eh, da nama ba matsala, wannan ba matsala.
Eh.
A bani albasa ko? Alright.
In ɗago maka ita?
Mhm. Bacin fefa ke.
Okay.
Nan ba ni ɗanɗano ke cewa ko?
Ɗanɗano ba da su kayan ƙamshi gaba ɗaya.
Yawwa, da kayan ƙanshi.
Mm.
Wannan garlic ne ko?
Eh, ɗanyar tafarnuwa.
Okay. No, okay. Da citta ko? Yawwa.
Eh. Ga ɗan gishiri.
Yawwa. To, bismillah.
Mm.
Ina ji bari in ƙara wannan saboda.
To mutum zai iya amfani da kamar garin tafauda ɗin in ba shi da ɗanya, ko dai an fi son a sa ɗanya?
Eh. A kin ga da yake wannan ɗanyen fresh ne, kin gane? Za ka na jin shi.
Eh. Eh.
Kuma an ce is very good for heart ko? Da sauransu.
Tabbas, gaskiya.
To abin da ya sa kenan. Ɗan bani ruwa kaɗan. Wutan nan yaƙin ɗan ƙara mun shi ko? Yawwa, kaɗan dai.
Ruwan zafi ne ma dai?
Eh, okay, it's okay.
Ya yi haka?
Alright. Mu ɗan bashi ya taɓa su ko? Alright.
Eh.
Wato ya zama an ɗan dafa shi kenan, kaga ya zama ba wai a ɗanyen shi ba.
Mm, kaɗan ba? Eh. To yanzu mu dawo nan.
Ta.
To yanzu a bani mai ko? Cooking oil. Mhm, thank you.
Ko ga wannan spoon ɗin maybe za ka iya ɗiba da shi?
Shinkafan, eh, bari na ɗan juye. In yayi man saboda za ka duba yawan shinkafan, kin gane? Wani baya son maiko haka, wasu kuma suna so.
Eh. Eh.
To sai ka duba.
Eh, to mu dai ka gara a sa mana shi ɗan baya-baya dai kar maiƙon yayi yawa.
Yayi yawa ba? To ba matsala.
Eh.
Ina ji haka yayi.
Okay.
Haka yayi. To gashi. Okay. Ɗan bashi lokaci kaɗan ko? Zan samu wannan duster ko?
Okay, eh, saboda zafi ba, gashi nan kusa da kai.
Eh. Mm.
Bari in ɗauko ma. Yawwa.
Alright. Yanzu bani tumatir ɗin. Yauwa.
Shi tumatirin a guda-gudan shi kenan ake so, ba wai irin a yi blending ɗin shi a markaɗa shi ba.
Eh, kin ga yanzu mun bashi wuta. To yanzu muna barin shi da kanshi za ka ga ya narke da kan, eh, ba sai an yi blending ɗinsa ba.
Eh. Ya narke, eh, tunda daman ka ga ruwa ne da shi.
Yauwa. I think we need this for our salad ko?
Eh, to ai kaga tun daga muna da wani ma za mu iya juyewa.
Oh to ba matsala, to shi kenan.
Mm.
Ai na manta da wancan.
Tabbas.
Yanzu a bani na beans ɗin nan.
Gashi.
Yauwa. Thank you.
Kenan shi daga farko farko za a sa saboda ba a dafa shi ba kuma ɗanye ne.
Ba a dafa shi ba, ɗanye ne, kin gane?
Eh, sai su zama sun haɗu sun dafu tare.
Kuma tare a bani wancan. Yauwa.
Kore ina kore jan tattasai.
Jan tattasai ko?
Eh.
Okay. Mu ɗan bar shi for some mintuna, wasu mintuna dai haka.
Eh.
Yauwa.
To ga wannan fa saboda zafi tunda ka ga tukunyar tamu har hannun duka.
Gaskiya.
Shi wannan kenan za a bar su ne su dahu har irin sai tumatirin da aka sa shi a ɗanyensa da ɗan taurinsa sai ya yi laushi, eh, ya narke.
Kiga yauwa za ki ga sun fara narkewa, eh, yayi laushi sosai. Saura kaɗan yanzu za ki ga yayi. Mm.
Eh.
Yauwa, to bani carrot ɗin nan na ɗan zuba. I think this is okay. Saboda shi green pepper kana zuba shi za ka ga ya narke. Kuma shi ana son ƙanshin shi ya zo cikin abincin sosai.
Eh. Eh.
Yauwa. To.
Za a bar su kenan su ɗan ƙara dahuwa.
Daman naman nake jira. Kin gane?
Eh.
So naman saura kaɗan kawai. Yanzu a ɗan samun ruwa a wannan tumatir ɗin.
Okay.
Ina so ruwa kaɗan a ciki.
Zan iya saka maka ruwan zafi duk da dai ya ɗan huce.
Eh, zafi, eh, dama zai taimaka. Mm.
Kana ɗan son shi ne da ɗan ruwa shi?
Eh, ina so in kika zuba ruwan shi ki ɗan ɗama shi haka. Ko ya kuke faɗi ne?
Sai a dama shi.
A dama, yauwa, shi kenan. Kin san Hausan?
Mm, gaskiya.
Mu ke Hausa mai kyau.
To, ni dai ba zan ce komi ba.
A Ghana ke Hausa mai kyau saboda mu Hausan mu international ne.
A'a, to masu kallo ya ka ce jollof rice ɗinku ta fi daɗi, yanzu kuma kana cewa Hausa kuma ta fi.
Akwai abokina Ibada ya ce Hausan Ghana ita ce international Hausa.
Mm. Ko me yasa?
Saboda kin ga mu muna haɗa komai ma ne da wannan komai ma mu muna faɗi.
Mm. Mm. Okay.
Yes. So we have the da Sakkwatancin, Kananci, Zamfaranci, gaya mun.
Hausan ina da ina kuke haɗawa kenan? Mm. Duk dai wata Hausa kenan. Duk kuna haɗa ta.
We are all one. Naman nan mu bashi irin minti 2.
Ya ɗan ƙara.
Mu gani, eh, yauwa.
Eh. To ga wannan yanzu yayi yanda ake so.
Yauwa, to yanzu a bani, eh, bani shi.
In baka shi?
Thank
Idan baka da shi wannan tumatirin na leda, tomato paste dai, za ka iya kawai kai blending ɗanyen tumatiri kai amfani da shi?
Na'am. Eh. Kin san dama mun zuba ɗanya ko?
Eh,
Wannan ana kara mai saboda colorful yanda za a yi abincin ya ɗan yi ja haka.
eh. Wato ita shi yake sa ka ganta ta yi ja ɗin nan.
Yes. A bani yajin nan.
Gashi.
Eh.
Amma in ka ce yaji, zan so ka gaya masu kallon mu shi wannan yajin menene shi?
Ok, wannan a Ghana muna ce mai tankwa.
Okay.
Tankwa, ban san a nan me kuke cewa ba?
Muna cewa attaruhu, tunda attaruhu ne kaga aka markaɗa shi.
Attarugu ko? 'Yan ƙananun nan ba. Kin san attarugu akwai manya ko? Kin bani wannan?
Eh,
To wannan ƙananan ne ko?
eh.
Yawwa to. Ban sani ba.
So shi ne za ka markaɗa shi haka kenan yayi, eh.
Eh, saboda 'ya'yansa, kin ga 'ya'yan suna da ƙarfi sosai. To bari dai na zuba.
Dama an ce ai Ghana kuna son harkan yaji.
Yaji. Na je kam. Gaskiya ne. To. So yanzu naman mu yayi ko?
Eh. Za a iya kwashe shi ko?
Eh.
A kashe wutan ko?
Eh.
To bismillah.
Ko shi wannan mu rabu da shi ma kawai.
To yanzu kamar yadda ka ce za a iya amfani da kifi.
Na'am.
Idan kifin ne shi ma ɗanyen kifi za a yi amfani da shi ko kuma?
Eh, can akwai wani kifin da yawanci ake sawa a jollof rice, sunan shi salmon. It's like a stockfish.
Eh, eh,
Ana wannan ɗinsa ne, ana gasa shi ne. Ɗanyen kifi ne amma amma ana ɗan yawwa.
eh. Ɗanyen kifi ne ake gasa shi ya zama busasshe kenan?
A ba busasshe ba ne, shi za ka gan shi fresh ne.
Eh, eh,
Ran da aka gasa ranar ake kawowa market.
eh,
To irin ya kwana biyu haka yana ƙarfi. To in ka samu fresh shi ya fi.
eh. Da shi ake amfani kenan a haɗa.
Da shi ake yi, eh, ake haɗawa. To kin ga babu, sai mu zuba naman mu ko?
Masha Allah.
Yawwa. To yanzu a bani kayan ɗanɗanon mu gani.
Wato kenan yanzu ba da yawa za a saka su ba.
Yanzu eh wannan okay.
Curry ne?
Okay.
Ga ɗanɗanon namu kaga har kala biyu.
Ai duk zan sa. But this is very important. Garlic ɗin nan da wannan cittan nan. Saboda
Gaskiya ni ma dai musamman fresh ones ɗin yadda ka faɗa suna fito da girki sosai.
kin gani. Na sa gishiri ko?
A cikin nama ba, amma a nan baka sa gishiri ba.
Eh, amma a nan ban sa ba ko? To. Yawwa. Yanzu bani shinkafa. Kin ga simple method ne.
Gaskiya.
Yawwa.
Kuma dai ka ga yadda masu kallon mu suke gani already shinkafar mu an riga an wanke ta.
An wanke an gyara dama eh. Kin taɓa samun ruwan ko? Akwai ruwa?
Ga ruwan zafi.
Alright. Yawwa. Saboda kuma gurin zuba ruwan nan fa yana da amfani sosai. Saboda kin ga wani shinkafan yana so ruwa, wani baya so.
Eh, eh,
Kin gane? To in ka kwafsa ka zo ka zuba mai ruwa da yawa, za ka ci tuwon shinkafa Allah ya kiyaye.
eh. Tabbas. To kenan haka yana nufin kaɗan saka kaɗan ka ajiye kamar ruwan zafin ka a gefe, in yayi kaɗan sai ka ƙara.
Ka duba a gefe eh. A kawai dama abin da ake so in ka ɗan zuba ruwan ya ɗan tafasa haka, yana tafasa sai ka rage wutan.
Eh, eh. Wutan, eh.
Yanzu ka bar shi da heat kawai zai dafa kanshi kawai.
Haka ne.
To yanzu ya ɗan tafasa kaɗan sai mu rage wutan.
Eh. Daga haka yanzu mun gama haɗa komai na Ghana jollof rice ɗin mu kenan.
We are good to go.
Sai dai mu jira kawai ta ƙarasa dahuwa shi kenan.
An gama.
To masha Allah. Kun ga dai yanda muka yi muku ita Ghana jollof rice tare da Sadiq Technique, ga kuma dai har yanzu dai tana ƙarasa dahuwa, ko in ce turara dai akan wuta.
Yeah man.
Kuma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu yi wannan French salad ɗin. Yanzu Sadiq ga dai su ma duk abubuwa sai ka matso ka fara haɗa mana shi wannan French salad ɗin.
Na'am. Okay. She is just simple kawai kin gane? Muka samu salad ɗinmu yauwa eh.
Ko in baka wannan? Yawwa.
Yanzu ke ki taimake ni mu ɗan yanka shi ƙanana haka. Da hannu.
Da hannu kenan ba wai sai an saka wuƙa ba ko wani abu.
Eh, da hannu za a yi a. Da hannu.
Ganyen lettuce ɗin kenan za a yi amfani da shi.
Eh, amfani yauwa.
Eh.
Bayan kamar shi wannan ganye na lettuce, za ka iya amfani da kamar cabbage ko dai kawai?
In kana so ba, a gaskiya French salad ya so wannan.
Eh.
Ko dai wannan akwai dandelion, ban sani ba in kin san shi.
Okay.
A Hausa ana ce mai ba rama ba. Zogale kenan ko?
Zogale?
Yauwa, ɗanyen zogala. Eh, za a iya yi da shi.
Eh. Kenan amma shi ba a ɗanyensa ba sai ka ɗan.
A ɗanyensa haka, eh.
Okay.
Kin san ana cin sa ɗanye.
Eh, lallai ka ga ai wannan shi ake cewa Allah ɗaya gari banban.
Eh. Kin gani? Ana cin sa ɗanye.
So za ka iya amfani da shi idan ba ka son ganyen lettuce kenan.
Lettuce, yeah, exactly.
Eh.
Kuma kin ga French salad wasu suna sa mai lemun tsami yawanci, amma da yake saboda weather, ni yanda na understand abin da yasa suke ci kenan.
Eh. Eh. Eh.
Kin ga weather, akwai wani weather za ka ga akwai zafi sosai. Me shi kuma ko ya ci maiƙo yana ɗan son lemun tsami haka.
Mm. Da zai ɗan kwantar da shi.
Yauwa, so but it's not compulsory.
Eh.
In kana so, eh, za ka yi amfani da shi.
In kana so za ka iya sakawa. Kuma dai ka gaskiya shi ma yana ɗan ƙara fitar da wani ɗan taste haka a ciki da in ka saka shi gaskiya a cikin haɗin salad.
A ciki ba? Gaskiya ne.
Masha Allah, ka ga ai an gama.
Yanzu a ɗan bani wani cokali ko? Kin ga ina son sa hannuna a abubuwa ko?
A to ai in dai hannu a wanke yake daman ba damuwa ba ne ba.
A dama yauwa to.
So ita albasa irin wannan yankan kenan ake buƙatar a yi ko za ka iya yin wanda kake so?
Za ka iya yin wanda kake so amma ya ɗan yi ƙanana saboda tauna shi, kin gane?
Eh. Eh.
Kin ga mun sliding shi muka bari yayi, yauwa, yanda ko da gurin bari dai na zuba wurin taunawan ba zai damu mutane ba haka.
Eh. Eh.
Yauwa.
So in mutum baya son yankan dogaye zai iya yin kamar cubes haka yanda dai yake so.
Cubes, eh. Eh, amma kin ga cubes tauna shi gaskiya akwai wuya.
Eh. Kuma dai wannan a ido gaskiya ka ga yayi kyau yankan da aka yi wa shi albasan da tumatir.
So we need, na'am, wannan olive oil kenan da, eh, man zaitun an bashi ɗanɗano haka.
Man zaitun kenan. Idan baka da man zaitun za ka iya saka cooking oil ko kuma dai an ɗan fi son shi.
Eh to gaskiya mai wannan ya fi. Za ka iya zuba cooking oil in kana so.
Eh.
Kin gane?
Eh.
Kin ga wani cooking oil ba zai yadda ya ci ba sai in an dafa shi. Wani kuma ba ruwansa zai ci.
Eh. Eh.
To
Wannan kuma ka ga ɗanɗano ne na ruwa.
na ruwa.
Eh.
Haɗa shi kawai.
Wato ni gaskiya abin da ma ya burge ni Sadiq, masu kallon mu, na lura shi wannan French salad ɗin ma na ga ba wani wahala ne da shi ba.
It's very simple wannan.
Eh.
Za ka iya ci da biredi in ka tashi da safe haka da shayi kuma yana ƙara lafiya a haka kawai.
Eh. Eh, za kuma ka iya cin shi haka. Mu gashi za mu haɗa shi ma da Ghana jollof rice.
Inda da gloves da hannu zan sa.
Zan iya baka gloves ɗin.
To a bani gloves. I think that will be better. Yauwa. Kin san mun zama da tsofaffi. Yauwa.
Wato a sa hannu a juya shi a cakuɗa ya shiga sosai.
Kawai shi kenan. Eh, ko ina da ina ba.
Mm.
So wani yana nan yana son gishiri. An sa mai gishiri haka.
Eh.
To kuma kin san salad in ba za a ci yanzu ba ne kana zuba mai gishiri za ka ga ya yi sanyi haka, eh.
Ya zo ya yi shrinking haka ya lanƙwame musamman shi ganyen dama.
To, za ka iya zuba mai lokacin da za ka ci in kana so, eh.
Za ka ci. Eh. Su yanzu su waɗannan sai daga ƙarshe kenan?
Da ƙarshe mu ɗan zuba su.
Eh. Za ka duba shinkafan kenan.
A shinkafan kawai is on the edge of cooking, kin gani?
Eh. Eh.
Yauwa. So just to add some color. Kin gane?
Colour haka?
Yauwa, eh.
Mm. Sai ɗan carrot shi ma.
It's not ba compulsory ba ne, indai har kana so kawai shine.
Eh. So To main abubuwan da shi wannan salad ɗin ganyen lettuce, tumatir, albasa da mai sai ɗanɗano.
Na'am. Albasa da tumatir, eh. Shikenan.
Yanzu daga haka mun gama shi French salad ɗin mu kenan, sai dai mu kai shi teburin ɗanɗane.
An gama. We are done. Let's go.
To masha Allah.
A bani wannan.
Masu kallon mu, sannun mu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane. Kamar dai yadda kuke gani, ga shi French salad ɗinmu, ga kuma Ghana jollof rice sun kammala. Mun zo gurin ɗanɗanawa kuma dai alhamdulillah dai a ido dai gaskiya waɗannan abinci sun yi kyau sosai. Abubuwan sai son barka, kuma na san a baki ma dai gaskiya ba za su ba da kunya ba. Sadiq, yanzu kai da dai ba kai za ka ɗanɗana ba, ni zan ɗanɗana ba.
Na'am.
A ganin ka tsakanin, ko da ke bai kamata ma a ce ai comparing ba.
Okay.
Dan da zan tambaye kan ce a ganin ka tsakanin shinkafar da salad wanne zai fi. To amma kaga ai mahaɗin juna ne, kowanne da taste ɗin shi da daɗin shi sosai yanda ya kamata.
Kawai za a yi, that's all. Na'am.
To masu kallon mu dai yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan kirawo Naomi ta ƙaraso ta zo ta ɗanɗana ta gaya mana yadda abincin na ya kasance. Naomi David, idan kin shirya bismillah sai ki ƙaraso.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Zan ce Badase ne dan na ji ka ce Ghana.
Jollof rice.
Okay, me da su kenan.
Midase, exactly, yawa gaskiya Fatima na shigo.
Exactly, exactly.
Kin san Naomi, kafin ki ƙaraso dai tun a farkon shirin nake ce mishi tsakanin Ghana jollof rice da Nigerian jollof rice wacce tafi.
Za ta fara kuma kin gani?
Shi ya ce Ghana, ni na ce Nigeria, amma ina tunanin
No, Nigeria?
A Naomi ma ta san Ghana ne
zan ba ku ke da masu
Ah no,
ai ko?
kallo.
Nigeria jollof sai dai na ɗanɗana wannan gaskiya.
Tafaddal mashkurin.
Okay.
To bismillah.
All right.
Ai ka san karkace mun tare mun maka san kai, amma dai Naomi da masu kallo yanzu za su
A
Amma kuma kin
abin
kawai shi ne.
ga wani abu da na bara din fara ɗanɗanawa.
nan ɗinmu.
Okay.
Fatima, kin ce Nigeria jollof da Ghana jollof?
Mhm.
Wannan Ghana jollof ce kike ci.
Okay. 'Yan Najeriya afuwa. Saboda kin gane ga shinkafa very soft kuma gashi nan ba a cakuɗe yake ba. Za ki gan shi a rarrabe, gaskiya abin da ya yi son barka, ba abin da zan ce.
Yawwa ba gime ki ba. Alright.
Amma kuma Nigerian jollof, Ghana jollof.
Ki tuna ta fa.
No, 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 no.
Smoky rice ɗin nan ta Nigeria fa, ki tuna ta fa Naomi.
Gaskiya wannan abincin da ya yi daɗi ƙwarai da gaske. Wancan kuma French
Masha. French salad.
French salad ne. Za ki haɗawa da eh in kina so eh.
hala aiki, okay, ana iya haɗawa. French salad, which means a can ƙasa ka je ka koya ne ko kuma kawai?
Eh, kin san da yake kin san yanzu we are global.
Eh, exactly.
Muna haɗa kowane abinci. So is it?
Ni fa gaskiya Fatima kin san da farko da na fara ganin shi na ɗauka ne ce ban gane ba wannan kamar ɗan hip hop kamar ɗan waƙa kuma a ce yana girki.
To ai duk kin faɗa, duk biyun ya haɗa. Shahararren mawaƙi ne sannan kuma kin ga ɓangaren girkin ma ba a bar shi ba.
Oh. Bara in baka wani satan ansa ne, zaka rubuta wani waƙa ka rubuta akan abubuwan da suka shafi jollof rice ɗin Ghana da kuma na.
Okay. I love it.
Nigeria.
Insha Allah. Na gode.
To
Na
Wanda ka tafi da shi?
Naomi?
gode sosai.
A to kaga gaskiya Sadiq lalle fa Ghana jollof rice ta yi daɗi.
Yanzu Naomi kafin ki ci wannan so nake
Kafin mu bata ma
Eh.
eh
gashi, kaga ta ɗauka za ta tafi da ita.
To ai na ɗauka haka zan.
a kafin na bata abincin ina son ki kalli kyamarar nan.
Eh. Ta.
Eh, ki ce siya da wasali kawai shine yana baki abincin.
Aha.
Ni dai Naomi ina tare zan ko rayuwa ko siya.
Siya ka ce ko tsiya?
Kuma da wasali.
Da wasali.
Eh mana.
Tsiya da wasali.
Ji mana. Kin gane? To tafaddal.
Gaskiya ne. Godiya nake.
Shikenan.
To Naomi mun gode sosai.
To madalla Fatima.
Alright.
To masha Allah. Wato kaga yanda Naomi ta ɗauka za ta tafi da abincin nan kafin ma mu sallame ta, abu ne da ke da cewa tabbas gaskiya shinkafan nan ta yi daɗi sosai yanda ya kamata.
Mm. Na gode, na gode sosai.
Sadiq, gashi dai mun zo ƙarshen shirin gaba ɗaya, to kai sallama da masu kallon mu.
Na'am. Alright. To, na gode sosai. This is Ghanaian jollof and then French salad. Na gode da Arewa 24. Arewa 24 akushi da rufi. Arewa 24 takuci. Na gode sosai.
To mu ma mun gode ƙwarai da gaske.
Alright.
Masu kallon mu, a madadin shi babban bakon namu na wannan lokaci Sadiq Technique daga ƙasar Ghana da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare ku an shirin ganin abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya, ma'assalam. Idan muka zo Ghana za ka sauke mu da me da me, da banku da dukunu da su tankwa.
Kakki damu. Za da Allah ya kawo ki.
To amin amin.
Insha Allah.
Masha Allah.
Alright.
Ma'assalam masu kallon mu.